Allah ya yi haka ne an samu nasara a kanku saboda Allah ya jarrabi abin da ke cikin kirazanku. Waliyumahhisa ma fi qulubikum, kuma saboda Allah ya tantance ko ya tace ko ya tsarkake abin da ke cikin zukatanku. Wallahu alimun bi dhati sudur, Allah kuwa masani ne ga abin da yake cikin kiraza. Shine Allah ya ce lalle waɗanda suka juya baya suka gudu ɗin nan a ranar da aka haɗu aka gwabza, inna mastazallahum ash-shaytan, shaytan ne wanda ya zamar da su, ya canza musu akalar tafiya. A madadin su yi biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka saba bi ba'd ma kasabu. An sa wannan wato rashin nasara ne saboda abin da suka aikata din. Walaqad afa Allahu anhum, amma Allah ya ce ya yafe musu, inna Allaha ghafurun halim. Jama'a, sai bayani a gurguje akan yaƙin Uhud. Yakin Uhud an sa masa suna ne yaƙin Badar da muka faɗa, an sa masa suna ne saboda Badar sunan wurin da aka yi yaƙin ko kuma sunan ruwa wanda yake daidai wurin. Uhud shi kuma an sa wa suna Uhud ne saboda wannan dutsen Uhud. Dutsen Uhud kuma dutse ne wanda yake da albarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dutse ne wanda muna son sa, shi ma yana son mu. Wannan dutsen yana da tarihi akan wato rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya bambanta da sauran duwatsun da suke kewaye da Madina. Shi yasa ma aka sa masa suna Uhud saboda irinsa shi ɗaya ɗaya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa zuwa ya hau kansa sai ya rinka jijjiga, yana ihtizazi, yana vibration. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa usbut Uhud fama alayka illa nabi wa Siddiq wa shahidan. Yace ka nutsu, ba kowa ba ne a kanka. Lokacin ya ji manya ne a kansa, ga Muhammadu Rasulullah, ga Abubakar, ga Umar, ga Uthman, ai dole ya jijjiga. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya nutsu, ba kowa ba ne a kansa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar da Uthman. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an yi yaƙin Uhud a shekara ta biyu, a yaƙin Badar, shekara ta uku da ta zagayo, a watan Ramadan ne aka yi yaƙin Badar. To bayan watan Ramadan ya wuce, watan Shawwal, shekara ta zagayo kenan, sai kafirai mushrikan Makka suka haɗu suka yi mitin cewa su fa ba za su yadda ba. An karkashe musu mutane manya-manya, an yi musu asara ta dukiyoyi, an yi musu asarar manyan mutane, ya kamata a ce su je su rama su ɗauki fansa. Sannan kuma suna tunanin akwai barazana ta tsaro idan suka bar garin Madina ya ci gaba da haɓaka a irin yadda yake, saboda dukkan wato kasuwancinsu zuwa Sham dole sai an bi ta hanyar Madina. Don haka akwai barazana, ya kamata su je su murkushe waɗannan mutane. Sai suka shirya, aka yi shela, aka haɗa runduna ta sojoji har guda 3,000 akan za a je Makka, za a je Madina, a je a rubuta su. Aka fita kwansu da kwarkwatansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya samu labari kafin isowarsu, sai ya kira mitin na gaggawa na majalisar koli ta tsaro. Da aka zauna ana mitin sai aka samu ra'ayi guda biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to gashi dai muna zaune, za su zo mana har gida, su zo su kama mana hari domin su kashe musu murkushe mu. Mecece shawarar ku? Waɗansu dattijai da kuma haɗe da waɗansu munafukai, saboda kowa da irin manufarsa. Su munafukai manufarsu ita ce ragwanta. Suka ce a zauna daga cikin gari kawai, kar a fita, mu ɓuya daga cikin gida, daga bakin katanga, mata kuma su hau sama, ta yadda in suka zo suka shigo gari sai mu ta harbin su, su ba sa ganin mu, muna ganin su, sai mu ta kashe su kawai kamar kaji. Da wannan ra'ayin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi karɓanta, amma akwai matasa zarata irin waɗanda tun da suna ta addu'a Allah ya kawo faɗa. Su lokacin ba a je da su Badar ba, su ma suna so su ɗana, wasu su samu su yi shahada, waɗansu kuma su samu su ma su gwada irin bajintarsu har Allah ya rubuta sunansu a wato kundinsa na shahidai ko waɗanda suke gwagwarmaya domin ɗaukaka kalmar Allah. Da haka suka ce su wallahi ba su yarda a zauna a gida ba, wannan ai aikin mata ne, ai aikin lalaci ne, a fita kawai a je a haɗu da su a gwabza, ko da ba ma da yawa, kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idnillah.
Don haka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga sun yawa sun yi rinjaye, sai ya ce shikenan ya yarda. Ya koma gida ya yi ɗamarar yaƙi, ya kawo silkensa ya ɗaura, ya kawo hulan kwano ya sa, ya kawo takwabinsa ya riƙe, sai ya fito sallallahu alaihi wasallam. To wasu daga cikin sahabbai sai suka ce ma waɗanda suka matsa nan, suka ce kun ga kun takura masa, da ba wannan ra'ayin yake so ba, amma saboda kun yi yawa kun sa ya canza ra'ayinsa, kuna gani abin da kuka yi ya dace? Sai zuciyarsu ta yi sanyi. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito sai suka ce ya Rasulullahi mun tuba, mun baka shawara, mun matsa har ka karɓi shawarar mu, ta yiwu abin da ka hango mu ba mu hango ba, ka yi haƙuri a zauna a yi abin da kuka fi so a zauna a cikin gida ɗin, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina, ai na riga na ɗaura ɗamara, ai babu wani annabi da zai ɗaura ɗamara kuma daga baya ya kwance ya ajiye a ƙasa, face sai Allah ya raba tsakanin gaskiya da ƙarya, yau sai an gwabza, sai an fita. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jagorance su, aka je aka yi sallar juma'a. Manzon Allah ya tashi ya caza su a huɗuba, ya jijjiga zukatansu, ya karanta musu ayoyin jihadi, suka tsumu. Waɗancan sun tsumu da giyar da suka sha, shi kuma ya tsuma su da ayoyin Allah. Sai aka fita. Da aka zo aka tsaya a wani wuri da ake ce masa Mustara, don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi screening, su waye ne za su je, su waye ba za su je ba. Da aka tsaya a wurin, waɗansu tawaga na munafukai, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul shine babban su, ya ce kun ga mun kawo shawara an ki karɓa ba don komi ba, haka kawai, don kawai a wahal da mu, mu ba a son shawarar mu. To gashi an fito za a je a yi ta shan wahala, a je a kakkashe mutane ban za a yi asarar rayuka da dukiyoyi, mu wallahi koma za mu. Sai ya juya, sai waɗansu suka bi shi, waɗanda suka bi shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito da mutum 1000, amma mutum 300 suka bi shi. Kaga ya rusa rundunar gaba ɗaya. Ɗaya bisa ukun rundunar duk suka juya musu suka tafi. To amma kuma hakan sai zama alkhairi. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alaihi hatta mene? Hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Sai Allah ya raba kazaman nan, sai Allah ya zazzabe, ya tantance suwaye na gaskiya, suwaye na ƙarya, suwaye bara gurbi. Waɗancan bara gurbin inda sun zo ma dama ɓata wuri za su yi, sai suka koma, sai aka bar 700 masu gaskiya waɗanda suke sadaku ma ahadullah alai. Da aka tsaya sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafin a isa sai ce a tsaya, gaskiya sai ya screening, don akwai yara ƙanana, hamasa ce take jan su, amma kuma dokar yaƙi ta sa ƴan ƙananan yara ba za su je yaƙi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma baya aikata laifin yaƙi, sai ce duk yaron da bai kai shekara 15 ba ba zai je yaƙin nan ba. Yara matasa suka zo suka tsaya, wasu har suna ɗagirgir don suna so su je, don Allah ku duba fa, suna miƙa kansu zuwa ga mutuwa, sun san mutuwa za a je, suna ganin kafirai guda 3,000 ba, amma wallahi sun ce su sai sun je. Wannan bayi da tsayi a ga wani ɗan dogo sai a ce fito, sai wani ya rinka ɗagirgir a bayan ɗan uwansa don a jawo shi. Haka aka riƙa yi cikin waɗanda aka zame su ba su je ba, har da Abdullahi Ibn Umar, har da Albara ibn Azib, da yawa daga cikinsu aka rinka mai da su. Sai aka kawo wasu Samura ibn Jundub da kuma Rafi ibn Khadij, sai suka zo, sai aka zaɓi Samura saboda Samura yana da tsayi, shi kuma Rafi kwage ne, sai aka zaɓi Samura saboda ana gani ya girme shi. Shine sai shi Rafi, shine sai Samura sai ce ya Rasulullahi ka zaɓe shi ka bar ni, kuma wallahi na fi shi ƙarfi, ina kada shi in muna kokawa. Sai Annabi ya ce ku gwada mu gani. Sai aka baɗa, aka ba su daga, aka ce su gwada. Ana zuwa kuwa Samura bai yi wata wata bai ɗaga Rafi ya buga. Sai Annabi ya ce to duk ku je na zaɓe ku, kai saboda kana da tsayi za ka yi amfani, kai kuma tun da kai kwage ne za ka ɗaga ka buga. Sai aka zaɓe su. Haka dai sahabbai suke. Minhum man qada nahbahu, akwai wanda ya riga ya gama nasa ya yi shahada, wa minhum man yantazir, akwai kuma wanda shi yana jira a je a yi da shi. Aka zaɓe su, manzo Allah sallama ya fuskanta, aka shiga filin Uhud. Yayin da ya saba, yayi addu'o'i, ya nemi taimako a wurin Allah. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara rarraba su. Wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital. Kowa ana bashi position, kai ka tsaya a nan, kai ka tsaya a nan, kai ka tsaya a nan.
Kai ga aikin da za ka yi, kai ga aikin da za ka yi. Sai zaɓi waɗansu zarata mutane 50 waɗanda suka iya harbi, sharp shooters. Ya zaɓe su, sai ɗora su akan wani dutse wanda strategin yaƙin gaba ɗaya na wurinsa ne, ana ce masa Jabal Ruma. Duk wanda ya je gaban dutsen Uhud zai gan shi, ɗan ƙaramin kamfani. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora su akai, ya ce ku tsaya a nan. Ya ce amma ina jan muku kunne. Shugabansu shine Abdullahi ibn Jubair. Ya ce kada ku yarda ku sauko daga nan sai kun ji na ce ku sauko. Ya ce ko da kun ga an yi kace-kace da mu har tsuntsaye sun zo suna cin kanmu, kar ku zo ku taya mu. Hatta ursila ilaikum, har sai na aiko muku. Kun ji? Suka ce mun ji. Ya ce in kuma kun ga mun yi nasara muna kakkashe su, duk nasarar da muka samu ba ruwanku, kar ku zo ku taya mu, kar ku zo kuma ku ce tunda an samu nasara yaƙi ya ƙare. Hatta ursila ilaikum, har sai kun ji sako daga gare ni. Kun ji? Suka ce mun ji. Manzon Allah ya sauka. Bayan ya gama sai aka fara yaƙi. Waɗannan mutanen kuma sai zama gaba ɗaya su ne alpha and omega na yaƙi. Kafirai 3,000 nan da suke zuwa, su ba sa hango waɗannan, sai dai kawai su rinka jin ruwan wuta da kibawu suna saukowa. Su waɗannan ta ƙasa suna fuskantar su, waɗannan kuma suna ruwa. Su suna ganin waɗannan da takuba, amma sai kibawu suna zuba daga sama. Sai suka rasa ta ina ne, kawai sai suka fara juyawa da gudu. Waɗannan da suke wurin su kuma sai suka fara sara da sassaƙa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cikin waɗanda ya sa su a gaba suka fara yaƙi, ya zo da takobinsa da ya riƙe nan. Shi Annabi sallallahu alaihi baya yaƙi ya ɗaga ya sari wani. To amma sai ya ce man ya akhudhu hadha saifa bi haqqihi, waye wanda zai riƙe wannan takobi amma ya bashi haƙƙinsa? Babban sahabin nan wato Az-Zubair ibn al-Awwam ya ce ka bani, ana akhudhuhu bi haqqihi. Annabi ya shiru bai bashi ba. Ya sake cewa zai karɓi wannan ne ya bashi haƙƙinsa? Shi ya miƙe ya ce shi zai yi. Annabi bai bashi ba har sai da ya karo uku. Can sai wani bawan Allah ya miƙe, ana ce masa Abu Dujana, ya ce ana akhudhuhu bi haqqihi ya Rasulullah. Ya ce ni zan karɓe shi da haƙƙinsa, amma menene haƙƙin? Ya ce haƙƙinsa shine kada ka sari musulmi da shi, amma duk in kaga kafiri ka kwantar da shi, kuma kada ka yarda ka juya baya wa wani kafiri matuƙar kana riƙe da wannan takobi. Ya ce ni na ji na gani zan riƙe shi da haƙƙinsa. Annabi ya miƙa masa. Waɗanda suka gan shi a lokacin da aka fara yaƙin nan suka ce duk sahun da ya sa a gaba baya tsayawa baya juyawa har sai ya kai ƙarshen sahun sai ya juya. Sai ya gama kwantar da na gabansa, sai ya ga mata ne kaɗai a gabansa, sai ya ce banda mata, sai ya juya. Har ya ga wani a tsugune ya ɗaga zai sare shi, sai ya ga mace ce, sai ya juya. Daga baya aka tambaye shi aka ce me yasa? Ya ce haƙƙi ne. Ya ce in girmama manzon Allah, takobin manzon Allah ya fi ƙarfin mace. Da aka riƙa yi, daga baya sai suka samu daman hatta idza wa laqad sadaqakumullahu wa'adahu id tahussunahum bi idni, suka fara kakkashe su, sai suka samu nasara. Kawai sai suka juya a baya, suka juya a guje. Wannan runduna guda 3,000 da matansu da wane ne ɗinsu duka suka juya a guje, suka raka su, suka fara zubar da kayan da suka zo da shi. Su kuma mumine sai suka fara kwasar ganima kamar yaƙi ya ƙare. Waɗancan da suke yaƙi da suke harba abin nan suka ga riga an gama, a samun ya ƙare, suka zauna sai suka fara fira. Ta an gama yaƙi, a kaga nasara ta samu, alhamdulillah, to mu sauka mana. Sai wasu suka ce a za a sauka kuma bayan manzan Allah ce a tsaya. Sai suka ce ai yana nufi in ba gama yaƙi ba yanzu kuma an gama, me kuma za mu tsaya muna yi? Ku zo mu je mu taya su kwashe ganima. Jama'a, abin sai ya zama an yi jayayya tsakaninsu. Shugabansu ya ce kun tuna fa mun yi alkawari da manzon Allah sallallahu kada kowa ya sauka. Sai wannan suka ce wallahi mu sai mun sauka, bara mu bari muna gani ana kwasan arziki kuma ba za a yi da mu ba bayan an gama yaki. Kawai sai suka sauko abinsu, aka bar yan waɗannan. Lokacin da ake ta yaƙin nan, a sai kash akwai wani babban barde wanda shi duk yaƙin da ya je haka Allah ya kaddara masa, duk yaƙin da ya je sai ya ci nasara a yaƙin. Sunansa Khalid ibn al-Walid. A lokacin shi kuma bai musulunta ba, an zo da shi cikin yaƙin da bai je Badar ba. Don haka shi duk abin da yake nan shine shugaban mahaya dawaki.
Ya ce musu su koma gefe su tsaya su ga duk abin da ake, ana ta hayaniya da wasu yali, ya ce wayancan ba su ne asalin masu yaƙin ba. Shi tuntunin ya karanci yaƙin sai ya gane ashe gaba ɗaya yaƙin nan waɗancan mutane 50 ɗin ne suke yi, waɗannan duk ba su ba ne. Sai koma gefe yana ta jira yana Allah Allah a samu matsala. Can ko sai ya samu matsala, sai waɗansu suka sauko. Da in yayi niyan zai juya, waɗancan suna da yawa za su harbe shi. Da haka yanzu saura mutane 10 kawai sai ya ce su juya su kewaya su a shakansu. Suka juya ko suka zagaya suka kewayo ta bayansu, kawai suka zo suka sassare su. Sai suka hau kan dutsen, sai zama su ne za su yi abin da da waɗannan za su yi, amma yanzu wa muminai za su yi. Suka sauko suka yi kan muminai, suka fara harbin su suna saran su. Shikenan kuma sai zance ya canza, sai akala ta canza, sai yaƙi ya juya. Waɗancan sai suka ga cewa ‘yan uwansu a nan sun fara kashe na baya, suka yi shela wa junansu, sheɗan ya taya su shela, suka dawo suka ce ai su juya kawai su haɗa su a tsakiya. Haka kuwa aka yi, suka juyo, waɗannan suna yiwo da su ta nan, wannan ma suna yiwo da su ta nan. Ga bardin yaƙi tare da dawakai, waɗannan su kuma suna ƙasa ne da 'yan makamansu, waɗannan kuma sun shirya suna da kayan faɗa sosai, waɗancan su kuma runduna ne na dubbai, waɗannan kuma iyakansu ɗaruruwa. Kawai sai aka sa su a tsakiya, sai aka fara musu asara, aka fara kakkashe su. To da yaƙi ya rincaɓe sai suka ruɗe, suka rikice. Shi kuma Allah Maɗaukakin sarki alkawarin da yin sai ya cire daga nan, tunda su suka yi laifi, wani ɓangare nasu ne suka yi laifi, sai ce bari ya bar su domin a koya musu hankali, saboda nan gaba 'yan gaba su ɗauki izina. Sai ce bari a bar su a gani. Dama duk inda musulmi ya ci nasara da taimakon Allah yake ci, ba wai da ƙarfin tuwonsa ba. Amma in ya ce wai zai yi amfani da zallan dabararsa ne, to ba zai ci nasara ba, sai dai kawai ya bi dokar da Allah Maɗaukakin sarki ya sa. Don haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya shiga wani hali wanda bai taɓa shiga irinsa. Yana ji yana gani ana ta kashe mutanensa ba abin da ya iya. Mutanen kuma sun ruɗe, waɗansu ma suna saran junansu. Su kuma sai suka fara neman mutane masu muhimmanci suna kashewa. Akwai waɗanda suka nuna bajinta ƙwarai da gaske, kamar wanda yake riƙe da tutar musulunci, tutar la ilaha illallah, Mus'ab ibn Umair. Suka zo suka yi kansa, suka kai masa sara, shi kuma yana riƙe da tutar, ya miƙe hannunsa ya tare sarar, aka yanke hannun. Aka sake kawo sara, ya kai ɗaya hannun, aka yanke shi, amma bai da tutar la ilaha illallah ta faɗi ba. Ya makale ta da sauran hannunsa wanda ya riga ya zama saura kawai abin da aka yanke. Haka aka rinka sare shi har sai da ya faɗi. Daga cikin waɗanda aka kashe har da Hamza ibn Abi Talib, baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin wanda annabi ya fi ƙauna a cikin ƴan uwansa na jini. Aka zo aka yi kansa aka kashe shi. Aka rinka kashe mutane masu muhimmanci. To wannan abun sai ya sa mutane suka rikice ƙwarai da gaske. Kawai ma da abu ya gama yawa sai shaidan kawai ya buga shi ne ce ai an kashe Muhammad din ma. Shikenan su go muminai tunda an kashe musu shugabansu, an kashe annabi, a to me kuma za a yi? Kawai sai suka juya suka fara gudu. Waɗansu da suka fara gudu lokacin har sun isa Madina. Waɗansu kuma garin gudu suka je aka tattaka su ma suka mutu a haka. Saboda Allah ya cire agajinsa. Dama taimakon Allah ne yake sa a ci nasara. Waman nasru illa min indillah. Saboda haka abun yayi muni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana hemarsa da aka ajiye masa, duk kowa ya watse an bar shi sai mutum 10 kaɗai. Mutum 7 daga cikinsu dukkansu ansar ne, mutanen Madina. Sai waɗansu daga cikin Qurayshawa mutum 3. Sauran mutane duk sun rasa position ɗinsu. An rasa ina ma annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Yaƙi ya rikice. Su kuma kawai waɗansu daga cikin sai suka shirya cewa bari su je su kashe shi madugu uban tafiya. Aka kawo hari, suka taru gaba ɗayansu akan sai sun zo sun kashe shi, sai sun ga bayansa.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kuma waɗannan mutanen da suke tare shi ya ce da su, wane ne zai fuskance su? Allah ya masa rahama, ko da an kashe shi mu haɗu da shi a aljanna. Wani cikin ansar ya zabura ya tashi, ya yi iya ƙoƙarinsa ya kashe wanda zai kashe shi ma aka kashe shi. Wani ya tashi, wani ya tashi, wani ya tashi, ana kwantar da su ɗaya bayan ɗaya har aka kashe su bakwai ɗin gaba ɗaya. Ya zama waɗanda suka rage sura Talha ibn Ubaidillah da kuma wato Az-Zubair ibn al-Awwam. Wannan abun sai ya kai shine lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga hali na wato halin kakanikai wanda bai taɓa shiga irinsa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan lokacin suna ta kawo masa hari, suna ta kawo jifa. Wani ya kawo jifa ya fasa masa goshi har ya zama makamin da ya sa ya ɓula cikin goshinsa. Wani ya kawo jifa ya karya masa haƙori. Wani da ake ce masa Ibnu Qam'a ya kawo takobinsa ya daka masa akan kafaɗarsa har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a ƙasa. To wannan lokacin shine lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga jaraba wanda bai taɓa ganin ta ba, kuma muminai ma suka ga jaraba wanda ba su taɓa gani ba. To wannan shine abin da ya faru a yaƙin Uhud. Har daga baya dai Allah Maɗaukakin sarki bayan ya koya musu hankalin da ya ce zai koya musu, fa asabakum ghamman bi gham, sannan kuma thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum, ya gama jaraban su. Shine daga baya kuma thumma anzala alaikum min ba'dil ghammi amana, sai Allah ya dawo musu da nutsuwar su. Manzon Allah ya kira su bayan da ya jita-jita ta yaɗu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an kashe shi. A wancan lokacin sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira, sai mu'minai suka ji, suka dawo suka kewaye shi. Sannan daga bayan nutsuwa ta zo ta dawo a gare su. Yaƙi dai ya ƙare, kafirai suka juya akan cewa su suka ci nasara. Muminai kuma suka fara tattara gawawwakin da suka yi asara, suka samu har an kashe musu zaratan sahabbai guda 70. Ka san ba ƙaramin asara ba ne. Cikin waɗanda aka kashe su har da Hamza ibnu Abdul Muttalib, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine sayyidu shuhada'i inda Allah, shugaban masu shahada kenan a wurin Allah. Har da wannan Mus'ab ibn Umair, wanda da matashi ne ɗan gata, wanda ya kai makura wajen aji, saboda kayan da yake sawa kullum kayan siliki ne yake sawa, tufafin alhariri yake sawa, saboda ɗan gata ne, mahaifiyarsa tana da dukiya tana sakalta shi. Amma yau gashi ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya shiga cikin halin talauci, kuma yau ya zo ya yi shahada, ya zama sai dai ya samu na wurin Allah, amma na duniya kan babu. Ya zama likkafanin da za a binne shi da shi babu, sai rigarsa. In aka lulluɓe masa kai kafafunsa su buɗu, an lulluɓe masa kafa kansa kuma ya buɗu. Haka dai aka sa lulluɓe masa kai, aka kawo ganye aka rufe kafarsa, da haka aka binne shi. Waɗannan shahidai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duka a binne su da jinin da yake jikinsu, sannan kuma da raunukan da suke jikinsu, sannan da kayan da yake jikinsu, kar a musu wanka, kar a wanke jinin. Haka za su tashi a ranar kiyama, allaunu launu dam war rihu rihul misk. Kalan da kake gani kalan jini ne, amma kuma wato sansaninsa kuma sansanin kanshin almiski ne. Haka za su tashi a ranar kiyama. Waɗannan sahabbai haka suka nuna bajinta, shine minhum man qada nahbahu. Wannan duk sun yi ne saboda su kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda inda ba don su ba wannan addinin da ba mu same shi ba a yanzu. Cikin waɗanda suka yi wannan har da wani da ake ce masa wato Hanzala Wanda ango ne matashi, yana cikin ɗanyen angwancinsa, yana tare da amaryarsa, ya ji jakadan manzan Allah yana cewa a fito, manzan Allah ya yi kira zuwa ga jihadi. Ya tashi ya bar amaryar, yana da janaba, ko bukatarsa bai gama biya ba, ya fita, ko wanka bai yi ba, kawai ya bi manzan Allah. Aka je aka kashe shi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kafin a binne shi ya ce ya ga mala'iku suna masa wanka, me ya faru ne? Ya ce a je a tambayi amarya. Amarya ta ce ai yana da janaba ne, bai gama ma biyan bukatarsa bai fita don ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka zo binne shi aka ga annabi yana tsaye akan tos ɗinsa. Aka ce yaya ne? Ya ce mala'iku ne suka yi ca a wurin, in ya sauke kafarsa zai taka kafar mala'ika. Haka waɗannan mutanen dukkansu suka yi shahada. Baban Jabir ibn Abdullah, Abdullah ibn Haram, manzon Allah sallama wata kanwarsa ya ta yar uwarsa ta zo tana kuka. Annabi ya ce ko ki kuka ko ki daina kuka, ni na ga mala'iku sun yi ca a kansa, sun lulluɓe shi da fuka-fukansu har zuwa lokacin da kika ɗauke shi, har zuwa lokacin da kuka ɗauke shi. Haka dai wannan shine kaɗan da abin da ya faru a yaƙin Uhud. Wannan akwai darussa masu yawa a cikinsu. Babban darasin da yake ciki shine kar a saba wa manzon Allah. Duk yadda ka kai ga imani, in aka saba umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba za ku ji da daɗi ba mu'mini. Abin da ya zama daidai cikin darasin mu Allah ya ba mu lada. Abin da ya zama kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Akwai sanarwa. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، وعلى أزواجه أمهات المؤمنين والمتمسكين بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna wa Allah godiya da ya sa muka sake haɗuwa a wannan masallaci na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke nan Bauchi a cikin wannan wata na Ramadan, a yau 8 ga watansa a shekarar 1433 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine kuma 27 ga watan Yuli na shekara ta 2012 miladiya. Kamar yadda aka saba a cikin waɗannan kwanaki muna gabatar da tafsiri ne na Alkur'ani mai girma. To amma a ranakun Juma'a, saboda tambayoyi da yawa da kuke rubutowa waɗanda la'alla lokaci bai ba da dama har mun karanta su ko mun faɗi amsoshi a kansu ba a cikin kwanakin da suka shuɗe, sai muke tara su domin ya zama kamar maimayi ne na karatuttukan da muka gabatar a cikin mako gaba ɗaya. To a wannan karo ma ga tambayoyin da aka rubuto kamar haka. Sai dai ku sani, kamar yadda aka saba, akwai waɗanda suke rubuto waɗansu abubuwa da ba a karantawa a nan. Idan ka ga ka rubuto abin da ba a karanta ba a nan, to la'alla abin dama ka rubuta shi ne wanda dama ba na wanda za a karanta wa jama'a ba ne. Misali akan wannan shine na gaya muku, duk wanda ya rubuta wani abu da yake da alaka da ni kaina, to ba buƙatar in karanta. An fahimta ko? Sannan kuma wanda ya rubuta wani abu na observation ko shawara wanda yana buƙatar kawai a yi implementing ne, to shi ma ba buƙata sai na karanta, sai dai kawai idan shawara ce in aiwatar da ita, saboda ba lokaci a ce sai an karanta irin waɗannan. Sannan kuma kamar yadda na ce, dukkan mu ba wanda yake da aminci ga zuciyarsa tsakaninsa da shaiɗan. Don haka ne yake sa nake sawa sai na dudduba tambayoyin nan, saboda waɗansu in suka zo kafin su yi tambayoyinsu za su faɗi wani abu akan mai gabatar da karatu, ko su faɗi waɗansu kalmomi wanda za su iya sa la'alla shaiɗan ya sanya masa wani abu, ba wanda zuciyarsa ta zamo akwai ƙashi a cikinta. Don haka nake hana shigo da irinsu a ciki.
Amma in addu'a ce ko wani fatan alkhairi ka yi mun tsakanina da kai, ni ma ina maka fatan alkhairi, ba dole sai an karanta ba nan. Kar mutum ya ji haushi don ya karanta ya rubuto yana so na don Allah yana kaza a ce sai an karanta, ba buƙatar wannan. Muna fatar Allah ya mana muwafaka da ikhlasi. Wannan ya yi tambaya cewa menene hukuncin wanda yana azumi kuma yana haɗe yawu, kuma yawun yana yin yawa? Yawu baya karya azumi. Saboda in ka ce dole sai mutum ya zama ya rinka tofar da yawu, akwai shidda, akwai mashakka. Ubangiji kuma maɗaukakin sarki ya ce yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah ba ya ɗora mana azumi ba ne don mu sha wahala, yana buƙatar mu ne da sauƙi. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. A cikin addini Allah bai sanya muku wani abu ba na takuri da matsi. In an ce kar ka riƙa haɗe yawo kuma ko kuma duk yawon da ya zo bakinka sai ka tofar, to akwai matsi da takuri, wannan kuma babu shi a cikin addini. Don haka dai haɗe yawo komai yawansa ba damuwa. Abinda malamai suka hana shine abinda mutum zai yi na wayo, ko kuma mutum ya yi abin ƙazanta, ya yi kaki kuma ya haɗe. Allah ya kiyaye. Wannan yana tambaya wai ina matsayin abota da yake yi da waɗanda ba musulmi ba kamar a makaranta, sai dai bai riƙe shi har zuciya ba. Yin alaƙa ta zamantakewa ta yau da kullum tsakaninka da wanda ba musulmi ba ya halatta, saboda mun karanta aya da Allah ya faɗa a cikin suratul Mumtahina, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, la yanhaakumullahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah baya hana ku ku yi alaƙa ta zamantakewa ta yau da kullum ta mu'amala tsakaninku da kafirai waɗanda ba su yaƙe ku ba, ba su kuma kore ku daga gidajenku ba saboda addini. Ubangiji yana umurtan ku da cewa ku rinƙa yi musu kyautatawa kuma ku rinƙa yi musu adalci, saboda Allah yana son masu adalci. Don haka babu laifi yin zamantakewa mai kyau tsakaninka da maƙocinka ko abokin hulɗarka ta karatu ko abokin hulɗarka ta kasuwa ko abokin hulɗarka ta aiki ko ta sana'arka, ka yi kyakkyawan zamantakewa da shi. Wannan ma shine asalin koyarwar musulunci. Wannan yake cewa wai ana karɓar bashi ta hanyar wayar salula, wai kamar mutum a bashi ₦100 daga baya sai su zo su cire 110. To na tambaya don ni ban san wannan abun ba ana yi a Najeriya, sai na tambayi wani ya ce da gaske haka ne. Wasu daga cikin network suna yin haka, idan baka da kuɗi za ka tura wani abu, za su turo maka ₦100, in sun zo kuma sai su cire ₦110. Da dai ni a yanda na sani a Najeriya ba wannan, amma yanzu an ce an fara. In ana yin haka wannan haramun ne, shine riba. Idan ka zo ba da bashi za ka karɓi bashi ɗaya abin da ka bayar ba tare da ka ƙara ko kobo a ciki ba. Saboda mun karanta a ayoyin da muka karanta a baya, Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa. An saukar da wannan aya ne kuma akan ribar jahiliya, wadda ita kuma shine ribar daini inda hululihi. Idza ajaza almadin ala radd ad-dayn fayuzad ala al-mablagh biqima fayazidu thumma yazidu thumma yazidu hatta yakuna adhafan mudha'afa. Shine ake ce mishi wato ribar jahiliya. Idan mutum ya baka bashi ka zo biyan sa sai a biya, sai a ƙara wani abu. Idan mai ya daɗa ƙara jinkiri a daɗa ƙarawa. Wannan shine abin da Allah ya hana. Don haka dai riba ce kuma Allah ya haramta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce Allah ya tsine wa wanda ya ci riba kuma Allah ya tsine wa wanda ya bayar. Don haka kai haramun ne ka karɓa, su ma haramun ne su baka. An gane ko? Dukkan ku dole kuka yi haram ɗin. Don haka kai in ka san tare da riba za a yi, kar ma ka nemi su turo maka. Kun fahimci wannan da kyau? Kamar bashin banki ne, in ka san da cewa za su na karɓa da ruwa a ciki, bai halatta ma ka karɓi bashin su ba. Su sun yi haramun in sun baka, kai ma ka yi haramun in ka karɓa. Saboda la'ana Allahu akilar riba wa mukilahu. Menene mazaunin aikin banki a duniyar musulunci ko kuma a Najeriya? Mun yi bayani akan aikin banki sosai a cikin karatunmu na bara a cikin ayoyin da muka karanta akan riba.
Da haka cikakken bayani akan wannan sai mutum ya nemi wancan karatu ko ne mutum ya nemi kasa. Amma dai a taƙaice abin da yake shine dai ina tuna muku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'anallahu akilar riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidaihi wa qala hum sawa. Ya ce Allah ya tsine wa wanda ya ci riba da wanda ya bayar aka ci da wanda yake rubutawa da waɗanda suke zama shaidu akan ba da ribar. Ya ce kuma dukkansu iri ɗaya ne. Haka haramun ne yin ta'amuli da riba ta hanyar kai zaka bayar ko kai zaka karɓa ko kai ne zaka rubuta, duka haramun ne. An gane? To sai na ce muku wannan shine asalin hukunci. Amma na ce muku waɗansu malamai suna la'akari da waɗansu abubuwa na halin zamantakewa da ake ciki, wanda suke gani idan abun zai iya kawowa ga madarra ga musulunci a ƙarshe, to suna iya rangwantawa wa waɗansu a cikin waɗansu halayen cewa su yi aiki a waɗansu bankuna, wanda wannan kuma mun yi bayani a kansa sosai, ba na so a ce sai na maimaita shi a yanzu. Wai ka ce Allah yana gafarta wa kowane irin laifi da mutane suka yi har da shirka. Sai ce wato a cikin Alƙur'ani an ce Allah baya gafarta wa masu shirka. To in yi ƙarin bayani. Ƙarin bayani shine da na ce Allah yana gafarta kowane laifi har da shirka, sai na ce in an tuba. Ayar da kake magana a kanta ita ce wadda Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Haka ya maimaito a cikin suratul Nisa'i har sau biyu. Wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima, da kuma wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Don haka shirka Allah baya yafe ta idan mutum ya mutu bai tuba ya bari ba. Haka abin da ayar take nufi kenan. An gane da kyau? Duk wanda ya mutu yana aikata shirka, kuma shirka wadda ta zama ashirkul akbar al-mukhriju anil milla, wanda yake fitar da mutum daga musulunci, to in mutum ya mutu yana yi Allah ba zai yafe masa ba, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'wahu an-nar. An fahimta ko? Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce innal ladhina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus sama wa la yadkhuluna aljanna. Ba za su taɓa shiga aljanna ba hatta yalija aljamalu fi sammil khiyat. Sai dai lokacin da aka sa raƙumi aka zira shi ta cikin ramin allura kuma ya fita, ka kuma impossible ne. To haka ne kuma Allah ba zai ba su aljanna ba har abada, kuma Allah ba zai yafe musu ba. To amma shirka da ake magana akan wannan ita ce shirkar da mutum ya mutu yana yi. Amma idan mutum kafin ya mutu ya falga sai ya tuba, to Allah yana yafewa. An gane ko? Saboda Allah madaukakin sarki ya ce wallazina la yad'una ma'a Allah ilahan akhar, kaga shirka kenan, waɗanda ba sa shirka. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, waɗanda ba sa kisan kai. Wala yaznun, waɗanda ba sa zina. Wa man yaf'al dhalika yalqa athama, wanda ya haka lallai ya haɗu da babban laifi. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah ce sai dai wanda ya tuba kuma ya zo ya yi imani kenan ya bar shirka, wa amila amalan salihan, daga baya aikata aiki mai kyau, fa ulaika, irin waɗannan wanda suka tuba ko da da suna yin laifuffukan da aka faɗa a baya, yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, Allah zai canza laifuffukan su su dawo kyawawa. Abubuwan da suka yi munana sai Allah ya sa su dawo kyawawa yanzu. Wa kana Allahu ghafurur rahima, wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah madaukakin sarki ya kasance mai gafara mai jin kai. An gane ko? Qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf wa in ya'udu faqad madat sunnatul awwalin. Allah ce ka cewa waɗanda suka kafirta ko da kafirai ne, in yantahu, in sun bar kafircin sun tuba, yughfar lahum ma qad salaf, duk abin da suka yi a baya za a yafe musu. Wa in ya'udu faqad madat sunnatul awwalin, in mutum ya ci gaba ne to. An gane wannan da kyau? Saboda haka duk laifin da mutum yake aikatawa ko da kafirci ne, idan ya tuba to Allah Maɗaukakin sarki zai yafe masa.
Shi yasa Allah madaukakin sarki ya faɗa a suratul Tauba, fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Daga zaran sun tuba, sun tabbatar da abubuwan musulunci, suna sallah, suna zakatu, sun zama ƴan uwanku a addini, sun zama ɗaya da ku duka. Saboda haka duk laifin da mutum yake aikatawa, in ya tuba Allah zai yafe masa. Tubar da ake so ita ce taubatun nasuh, tuba irin ta tabbas, irin wanda mutum lallai ya bari kuma zai canza aikin sai ya dawo na gari. An gane ko? Wannan ne ma yasa malamai suke cewa wai shin waye ne fi falala kan da wanda ya tashi a Ustaz kwata kwata shi baya laifi, shi ya tara ayyukan lada, ya yi ta yin ayyukan alheri har ya girma har ya zo ya mutu, da wanda kuma da ya yi kafirci, ya aikata manya-manyan laifuffuka, daga baya sai ya tuba, sai ya zama nagari a ƙarshen rayuwarsa har ya mutu, waye ne ladan sai fi yawa? Shi ne suka yi saɓani. Me yasa, me za sa a yi saɓani tsakanin waɗannan? Suka ce saboda wanda ya yi ta yin aiki nagari, ya yi ta yin aiki mai kyau, ai yana yi kuma shaidan yana hana shi, kuma duk yanda ka yi aiki nagari ai kana laifuffuka ko? To in aka zo za a ɗan samu rabon shaidan a ciki da rabon laifuka, daga baya kuma ga rahamar Allah. Sai suka ce wanda shi kuma ya ta yin laifi zai yi ta yi ne ma al-isra, zai yi ta yi ne ba tare da kakkautawa ba. To da ya zo ya tuba sai Allah ya canza su duka sai suka zama alheri, ladan sa in ya taru sai ya iya fin da wancan. Kun gane ko? In ji waɗansu malamai. Don haka dai gaskiya tuba tana shafe kowane irin laifi. Allah ya sa mu dace. To amma sai dai saboda mutum bai da tabbacin yaushe ne zai samu ya tuba, kar mutum ya aikata laifi. Wannan ba garanti ba ne akan mutum ya yi shirka ko ya abin da yake so daga baya ya zo ya tuba. Wanda ya haka fa innahu min alamati shiqa'i wal khidlani wa damsil basirati. Wannan ya kamu da cutar damsil basirati. Allah ka raba mu da wannan cutar. Yake cewa ko ya dace ga mai karatu ya rinka bin bakin Alaramma a lokacin da yake jan baki? Da yawa wani ya ji lokacin da Malam Aliyu yake jan baki ana bin shi ko? Malam Ibn Usaimin, Allah ya masa rahama, ya ce wanda yake mutane biyu su rinka yin karatun Alkur'ani tare-tare zai zama ɗaya daga cikin biyu ne. In ma ya zama suna yi ne da niyyar koyo, 'yan makaranta ne, kamar malami yana faɗa suna ansa, ko kuma suna yi ne domin wani ya bi bakin wani don shi ma ya iya, don dai da niyyar koyo, litta'allum, sai ce wannan ya halatta. Amma in ya zama bi niyyati dhikr, saboda neman lada ne hakan kuke haɗa baki da shi, kamar yadda zaka karanta Qur'ani don ka samu lada, ko yadda za a yi zikiri don a samu lada, sai ku rinka haɗa baki tare, wanda ya zama bid'a. Jama'a an fahimta? Sai ka ga wanda ne kake yi, sai ka gane wacce ce amsar ka. Yace waccan shekara ka yi bayani akan mutumin da yana sana'ar zuma kuma akwai riba a ciki, to yaya zai yi da dukiyar da akwai ribar? To ai sai ka ƙarasa jin abin da na ce a lokacin ɗin, tunda na riga na yi bayani, ana yi bayani menene makomar yadda zai yi. Wanda ya ci riba ta hanyar ya riƙa ba da mutane bashi tare da kuɗin ruwa, ko kuma ya ci riba ta hanyar yana yin wato abin nan ribal fadl, ko kuma wancan ɗin riban nasi'a, ko dai wace irin riba mutum ya ci sai ya tara dukiya ta wannan hanyar, ko kuma mutum ya ci kuɗin mutane ta hanyar wato cuta, kamar wanda yake yin algus a cikin kasuwanci, wanda yake ƙara ruwa a cikin zuma, ko wani abu makamancin wannan. To yanzu yana so ya tuba ya bar laifin. To ya tuba yana so ya zama na kirki, da yana kan hanyar zuwa wuta, yanzu yana so ya koma tafarkin aljanna, ya zai yi? Kuma ga dukiya ya tara. Akwai maganganu na malamai, maganar da tafi zama ta tsaya mun akan hanya ba kamar maganar Shekul Islam Ibn Taymiyyah da almajirinsa Ibn Qayyim, Allah ya musu rahama. Shi Shekul Islam yake cewa idan mutum ya zama ya tara dukiya wadda take akwai riba a cikinta ko kuma akwai abubuwa na haram, ya ce to hukuncinta kamar mutumin da ya samu kuɗi ne ta hanyar alghasu, ta hanyar ƙwace, ya ƙwace kuɗin wasu ya zauna a Kuɗinsu. Ta ce to wannan mutumin ɗayan biyu ne, ko dai ya zama lokacin da ya tara wannan dukiyar ya gama tara ta, ta riga ta shiga hannunsa duka, an gane ko? Wato lokacin bai musulunta ba, ba musulmi ba ne, don haka shi ya ɗauka abin da yake yi daidai ne a tsarinsa. Ko kuma yana musulmin amma ya samu wata fatawa da waɗansu suka bashi, ko kuma shi a tawilinsa sai ya ɗauka wannan abun halal ne. Kamar misali mutumin da ya tara kuɗin ruwa ta hanyar mu'amala da banki, ya je ya sa kuɗinsa a banki sai aka tara masa ta hanyar savings account. Mun gama bayani cewa haramun ne duk kuɗin da aka tara da aka ƙara maka akai ko? To sai samu kuɗi mai yawa. Ko kuma mutum ya je ya yi investing ta hanyar sayan shares a banki, shi ma duk kuɗin da suka ƙara maka a kai ta dalilin shares ɗinka haramun ne, domin kuɗin riba suke ta'amuli da shi. Wannan ma mun yi bayani tun bara ko? To mutum ya samu kuɗi ya taru ya yi yawa, amma lokacin da ya samu kuɗin an ce masa ta'amuli da banki ba riba ba, haram ba ne. To kuma ya samu wani malami ya ba shi bayani cewa wannan abin da ya yi ba haram ba ne. Kenan ya yi akan cewa abin da ya yi ba laifi ba ne, da shi da wanda dama bai musulunta ba. Kun fahimta? Sai malamai suka ce shi wannan mutumin abin da duk ya tara ta wancan lokacin ya riga ya shiga hannunsa ya karɓa, to wannan bai zama haramun ba a gare shi, sai dai ya tuba ya gyara halinsa. Suka ce saboda Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Ya waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku bar abin da ya ragu na riba in dai har kuna da imani. Sai aka ce banda kafiri kenan, nan ana magana da su waye? Mu'minai. Sannan kuma an ce wa dharu ma baqiya, abin da ya rage, shi kuma ya riga ya karɓa dama yana hannunsa. Kun fahimta? Ba abin da ya rage a sauran mutane wanda zai karɓo yanzu ba, dama yana hannunsa. Sai suka ce to wannan abin da yake hannunsa ya halatta, sai dai ya tuba kar ya ƙara daga yau. Mutum na biyu shine wanda shi dama ya san abin da yake yi laifi ne, amma ya ci gaba da yin kayansa. Ya san da cewa wannan riba ce kuma ya ci gaba da yi, ya san da cewa wannan cuta ce ya ci gaba da yi. Yanzu kuma sai ya zo ya ji wa'azi, sai ya niyyar cewa zai tuba. To nan Ubangiji madaukakin sarki ya ce faman ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah. Duk wanda ya ji wa'azi kuma ya zo zai tuba zai gyara halinsa, to wannan abin da da ya wuce an riga an yafe masa, amma kuma sannan al'amarinsa yana ga Allah. To shine suka ce idan mutum yanzu yana so ya tuba, abin ya kasu kashi biyu: ko dai ya zama wanda ya riga ya karɓa dama yana hannunsa, ko kuma akwai wanda ya ba da mutane bashi dama yana jira a kawo bashi su zo su biya shi, kuma akwai riba a ciki, da sauran abubuwan da mallakarsa ce amma tana hannun mutane, daga baya za su kawo kuma akwai riba a ciki. To wannan mutumin sai suka ce abin da duk ya rage a hannun mutane, to Allah ya ce fa in tubtum falakum ru'usu amwalikum. Idan kun zo tuba, to iyaka uwar kuɗi naka na halal ɗin nan kaɗai zaka karɓa, kar ka ƙara da na riban, sai ka bar riban a ciki, sai ka karɓi wannan wazaru ma bakiya, sauran wanda ya ragu na riba sai ka bar shi. An fahimci wannan? Wanda yake hannun mutane, wanda ka riga ka karɓa a dafa, falahu ma salafa, an yafe maka idan dai da baka san hukuncin ba, saboda an ce ja'ahu mau'iza, da baka sani ba. Amma yanzu in dai sai yanzu sai in dai dama ka sani cewa ba kyau tun dama ja'atka mau'iza, to ba a yafe maka ba, duk abin da ka karɓa ɗin nan na riba za ka mai da shi. To ya ne ake a mai da abin da ka karɓa a riba? Ka yi ta ƙara ruwa a kan zuma, ka yi ta ƙara abin nan shuga a cikin zuma, ka yi ta ƙara menene, ana dai abubuwan da ake ƙara ai suna da yawa ko? Ana ƙara ruwa a fetur, ana ƙara ruwa a nono, ana ƙara a kawo lidoji da suwa a ƙara a cikin busasshen tumatir.
Ana ƙara kaza. To irin wannan abun da ake yi din har ya zama ba daidai yadda da yake ba, yanzu kana so ka tuba, ya za ka yi? Kun ji wannan? To hukuncinsa ɗaya ne da mutumin da ka ci bashinsa da yana bin ka bashi, da ka yi niyyar ba za ka bashi ba, ko kuma ka ci dukiyarsa da ka yi niyyar ka ci ne da sata ko da cuta ko da almundahana, yanzu kuma kana so ka mayar. To duk hukuncinsu ɗaya ne. Abu na farko shine ka ɗauki wannan abun ka tattara ka je ka mayar ma duk mutanen da suke da haƙƙi a kanka, kowa ka je ka bashi nasa. Sai ka tuna yawan mutanen da ka yi ciniki da su, waɗanda ka cuce su, nawa ne iya adadin cutar, nawa ne kuma naka halal ɗinka. To iya adadin da ya zama na cuta shi zaka mayar musu, ba gaba ɗaya ba, saboda Allah ce falakum ru'usu amwalikum, shi uwar kuɗin naka ne, la tazlimuna wala tu, kai kar ka cuce shi, kai ma kar a cuce ka. Allah ba zai ce ka mayar da wani ɓangare na uwar kuɗinka ba, amma nasa shi kuma kar ka ci, shine kar ka cutar, kar a cuce ka. Ana fahimtar wannan? To duk wanda ya san da cewa da akwai bashi a kansa sai ya je biya mutum, ko akwai haƙƙin wani a kanka sai ka je ka mayar masa. An ji wannan na farko? Mutum na biyu shine ya je ya nemi mutumin bai same shi ba, ko kuma ya manta mutumin, ko kuma wato mutumin ya mutu, ko kuma bai ma san waye mutumin ba, ko kuma mutane sun yi yawa ta yadda ba ma zai iya tuna su waye da waye ya ci kuɗin su ba. To mataki na biyu shine sai ka binciki ina ne shi ma akwai wani liability a kansa, ana bin sa bashi a wuri kaza, sai ka je ka biya masa. Akwai haƙƙi kaza a kansa, shi ma sai ka je ka biya, sai zama kamar ka bashi ne directly. Kun ji abu na biyu? Mataki na uku shine idan ba za ka same shi ba, kuma ba za ka samu wani abu da ake bin sa ka je ka biya ba, sai ka je ka ba wa magadansa in ka san yana da magada. Tunda kuɗinsa ne dama, bayan mutum ya mutu fa maluhu li warathatihi, dukiyarsa ta zama ta magadansa, sai ka je ka ba su. An ji mataki na uku? Baya da magada, ko baka san su ba, ko baka san yadda zaka yi kai tracing ɗinsu ba, kuma shi baka san yadda zaka same shi ba. To sai ka yi sadaka da iya gwargwadon kuɗin da ka san ba naka ba ne, haƙƙin mutane ne, sai ka cire sai ka ba da sadakansa. Wannan sadakar ba za ka samu ladan ko kobo a ciki ba, saboda ba kuɗi mai tsarki naka ba ne. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah kuma baya karɓan abu sai mai tsarki, tunda ba mai tsarki ba ne naka, Allah ba zai karɓa ba. Wannan ana yi ne don tabri'atu zimma, don kai kada Allah ya je ya kama ka. In Allah ya kama ka kuma ba za ka iya kwacewa ba. Kada ka je ranar kiyama inda ba taro ba sisi, ba kuɗin da za ka bayar. Tun nan duniya kana da kuɗi ka biya. An gane wannan jama'a? Waɗannan su ne hanyoyi guda huɗu, matakai da ake bi saboda in akwai haƙƙi a kanka na riba ko na kuɗin wani ko na kuɗin al'umma ko na waye, yanda ake yi kenan. Allah ya sa mu dace. An ce musulmi kar ya kashe musulmi, to in an fito filin daga don ɗaukaka kalmar Allah, sai akwai wani musulmi wanda an saye shi yana taimakawa abokan gaba, sai muka kashe shi, to ya matsayin wannan? Idan an zo yin yaƙi, Ubangiji Maɗaukakin Sarki cewa ya ana yaƙan kafirai ne, su ne waɗanda Allah ya ce wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah. Su ne waɗanda Allah ya ce a kashe su. Amma Allah bai yarda ba da cewa a kashe musulmi a wajen yaƙi ko ba a wajen yaƙi ba. Su ma kafirai ba haka kawai ake kashe su ba, sai inda dalili. An fahimta? Don haka idan musulmi a wajen yaƙi sai ya ga wani wanda ba musulmi ba, ai sai ya ga wani musulmi, sai ya niyyar cewa zai kashe shi, amma daga baya sai ya fahimci cewa musulmi ne, la'alla yana cikin sahun kafirai, sai dai zai kashe shi sai ya gane musulmi ne. Ta yaya ya gane shi ne? Wani ya gaya masa, ko shi mutumin ya ce la ilaha illallah, ko kuma ma kawai bai ce la ilaha, ya ce ni musulmi ne. Kuna jin wannan? To bari ku ji hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim. An je yaƙi tare da Usama ibn Zaid. Wannan Usama din manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙaunar sa ƙwarai da gaske, har ana ce masa al-hibbu ibn al-hibb, abun ƙauna dan abun ƙauna, don manzon Allah yana ƙaunar sa sosai. To amma saboda kuskuren da yayi yau sai ya zama kamar ba shi ba ne al-hibbu ibn al-hibb. An je ana yaƙi, sai ga wani mutum ya zo yana ta kashe musulmi. In wani musulmi ya zo zai kashe shi, sai ya ce la ilaha illallah, sai a bar shi. Usama ya ta gani mutumin da yana ta kashe musulmi kuma yana cewa la ilaha illallah, sai a bar shi.
Saboda haka sai Usama ya zo ya daga takobi zai sare shi, sai ya ce la ilaha illallah, sai ya ce ƙarya kake, kana yaudarar musulmi ne, sai ya kashe shi. Kun ga dai laifin da mutum yake ko? Usama ya kashe shi. Ai za ku ce yayi jihadi ko? Sai da wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bashi labari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aqataltahu ba'da an qala la ilaha illallah? Ya ce la ilaha illallah kuma ka kashe shi? Ya ce to ya Rasulullah, ya faɗa ne don saboda kar in kashe shi kawai, ba da gaske ke ba. Ya ce ka tsaga zuciyarsa ka ga la ilaha illallah ba ta nan? Ya ce a ban yi haka ba. Ya ce ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Manzo Allah ya rinka daga murya yana masa tsawa, a ƙarshe har yake cewa Allahumma inni abra'u mimma fa'ala Usama. Ya Allah, ba ruwana da wannan kes ɗin, abinda Usama yayi ya je ya karata, ni ba ruwana da wannan magana. Kaga wannan babban magana ne. Har Usama ya ce wallahi har sai da na ji ina ma da ban musulunta ba sai yau bayan na yi wannan aiki. Kashe musulmi ba ƙaramin aiki ba ne. Duk wanda ya kashe musulmi wallahi ya shirya abin da zai je ya gaya wa Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce na rantse da wanda raina yake hannunsa, la zahabu dunya ahwanu inda Allah min iraqati damin muslim, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ya ce na rantse da wanda raina yake hannunsa, a ce duk duniyar nan ta gushe ya fi sauƙi a wurin Allah sama da a ce an zubar da jinin musulmi guda ɗaya. Hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim daga Al-Miqdad ibn al-Aswad. Ya zo ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ina da tambaya. Ya ce ga wani mutum nan ya kawo mun hari zai kashe ni, wanda ba musulmi ba, da ya kawo sara na kai hannuna sai yanke hannun cat, hannu ya yanke, sai kuma ya ɓuya a bayan bishiya. Kaga kisa ta tabbata ko? Ya kawo maka hari kuma ba musulmi ba ne. Ya ce sai na ɗauki takobina na ji zan kashe shi, ina zuwa sai ce mini aslamtu, sai ce na musulunta. Bai ma ce la ilaha illallah ba fa. Ku duba cikin Sahih Muslim, ya ce aslamtu, na musulunta. Sai ce a aqtuluhu, in kashe shi? Manzo Allah ya ce la. Me la? Shine no, kar ka kashe shi. Sai ce la ya Rasulullah, ya yanke hannuna fa, kuma kawai ya ga zan kashe shi ne. Ya ce manzo Allah ya ce la. Ya ce to in na kashe shi fa? Sai ce to in ka kashe shi, shi ya zamo matsayinka kafin ka kashe shi, kai kuma ka koma kamar shi bayan ya kashe kan. A'a, kai in ka kashe shi, shi ya zama matsayinka kafin ka kashe shi, kai kuma ka zama matsayinsa kafin ka kashe shi kenan. Bi ma'ana kun canja addini kenan. In ka kashe shi kenan, tunda ya ce ya musulunta. Kun gane? Na kai hannuna sai yanke hannun cat, hannu ya yanke, sai kuma ya ɓuya a bayan bishiya. Kaga kisa ta tabbata ko? Ya kama maka hari kuma ba musulmi ba ne. Ya ce sai na ɗauki takobina na ji zan kashe shi, ina zuwa sai ce mini aslamtu, sai ce na musulunta. Bai ma ce la ilaha illallah ba fa. Ku duba cikin Sahih Muslim, ya ce aslamtu, na musulunta. Sai ce a aqtuluhu, in kashe shi? Manzo Allah ya ce la. Me la? Shine no, kar ka kashe shi. Sai ce la ya Rasulullah, ya yanke hannuna fa, kuma kawai ya ga zan kashe shi ne. Ya ce manzo Allah ya ce la. Ya ce to in na kashe shi fa? Sai ce to in ka kashe shi, shi ya zamo matsayinka kafin ka kashe shi, kai kuma ka koma kamar shi bayan ya kashe kan. A'a, kai in ka kashe shi, shi ya zama matsayinka kafin ka kashe shi, kai kuma ka zama matsayinsa kafin ka kashe shi kenan. Bi ma'ana kun canja addini kenan. In ka kashe shi kenan, tunda ya ce ya musulunta. Kun gane babbar maganar nan? Waɗansu malamai suka yi tawilin hadisin, suka ce yana nufin cewa ka zama kamar yadda da ake a Makka, ai musulmi yana cikin, kuna cikin Makka, kuna cikin rauni, ai kuna cikin tsakiyar kafirai ne, ba a san ku ba. Don haka ya canza ya dawo kamar wannan lokacin, kai ma ka canza ka dawo kamar bayan kaza. Wasu kuma suka ce zahirin hadisin yana nan a yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Don haka kashe musulmi da wani tawili naka ko wani tunanin waye wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum, ai sun yi kaza sun yi kaza, wallahi wannan tawilin mutum ya shirya abin da zai ga wa Allah kawai.
La yahillu qatlu al-muslimi bi ayyi hal. Idan ana cikin yaƙi kamar yadda kace ka gan shi yana haka, sai ku kama shi, sai ku kawo shi shugaban musulmi, sai ya masa hukuncin da ya dace. Shikenan sai zama nan sai an saurare shi, an yi waye, sai a masa hukunci irin hukunci na wato na musulunci ta hanyar haddi ko ta'aziri. Amma ba kawai haka kawai ka ɗauka ka ɗauki hujja akan ka ka yanke hukunci ba. Allah ya sa mu dace. Wanda saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam bai isa gare su ba, su ma za su shiga wuta? A'a, wa ma kunna mu'addibina hatta nab'atha rasula. Duk wanda bai san da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam ba har ya mutu, Allah ba zai kama shi, ba zai sa shi a wuta ba haka kawai, saboda Allah baya zalunci. Ya kuma Allah zai kama ka ba tare da ya kafa hujja akan ka ba? Wai ƙarƙashin tafsirin aya ta 102 ka kawo maganar Ibn al-Arabi game da dalilan Malikawa akan cewa mai yin farilla zai bi, ba zai bi mai nafila ba. To malam, muna son a yi bayani game da dalilan waɗanda suka ce ya halatta a yi haka. Na ga muku cewa an yi saɓani cewa ya halatta idan mutum yana zai yi sallar farilla ya ga wani yana sallar nafila ya bi shi. Wasu suka ce ya halatta ya bi shi, wasu suka ce bai halatta bai bi shi. Waɗanda suka ce ya halatta ya bi shi suka ce in ya bi shi da niyyar farillarsa kuwa sallarsa ta yi, kai ka yi da niyyar farilla kashi kuma ya yi nafila. Wanda suka ce bai halatta ba suka ce in ka bi shi sallar ka ba ta yi ba, amma suka ce mai nafila zai iya bin mai farilla. Mun gane ko? Saɓani suka yi, kowa da 'yan dalilansu. Ɗaya daga cikin dalilan waɗanda suka ce bai halatta ba shine wanda muka karanta, wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Suka ce wala tafarraqu fi niyyatikum, fa idza nawa al-imamu salata nafila fa anta la tanwi wara'ahu salata fariida, li'annahu idza fa'altum dhalika faqad tafarraqtum. An gane ko? In kun yi haka kun saba kenan, Allah kuma ya ce kar a saba. Sannan suka kara da cewa inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi fala takhtalifu alayhi. To waɗanda suka ce su kuma ya halatta a bi suka ce saboda an yi hakan ne a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu'adh ibn Jabal, hadisin yana cikin Bukhari da Muslim, yakan je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda yana kwaɗayin ya samu ladar sallah tare da shi, sai ya je ya bi shi sallar isha'i. Idan ya bi shi, shi kuma shine limamin unguwansu, amma shi bai so ya dawo da wuri sai ya samu sallar isha. Mutanen unguwansu kuma suna jiran sa a yi sallah. To in ya idar da sallar isha da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya garzaya sai ya zo kuma ya zama liman. An gane ko? To kusan in kai sallah ɗaya sai ka zo ka sake irin ta kuma duka farilla ne, to ɗaya za ta zama nafila, ɗaya ta zama farilla. Kamar yadda yanzu in kai sallah a gida, sallah kai ɗayanka, sai ka fito sai ka ga za a yi jam'i, sai ka sake sallar ai. Kun gane maganar? Waccan wanda kai ta zama mai, ta zama nafila, sai ka mai da ita nafila yanzu sai ka sake. Duk lokacin da kai sallah kaga za a yi jam'i, kai da ba kai jam'i ba, sai ka bi wannan jam'in don ka samu ladan jam'i, wancan ta zama nafila. To shine suka ce Mu'azu da ya je bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu kuma ya zo ya sake, kuna tsammani wanne ne nafila wanne ne farilla? Tunda dai ba za a yi farilla biyu ba, wanne ne nafila wanne ne farilla? Kana ji wanda ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam shine nafila? Haka zai so haka wancan da farilla. Don haka wanda yake yanzu mai nafila, mutane kuma suna bin sa a farilla. To in ya zo yana jan musu doguwar sura, sai wani matashi ya ji haushi, sai ya tsaki ya yanke sallah. Yana da harkokinsa a gaban Mu'azu, ya zo yana ta jan sallah. Shine Mu'azu ya kai karansa ya ce ga wani nan munafiki ya zo, in ana sallah ba so ya tsaya. Shine aka kira mutumin, Annabi ya bashi fiya hiyari, me yasa kake? Ya ce eh na yi kan abin da yasa shine shi Mu'azu sai ya zo ya sallah a wurin kai daɗe, mu kuma zauna a dauna ana ta jiransa a masallaci bai fito ba, bai dawo ba. Sai ya dawo ya zo ya buɗe sallah kuma sai ya gwada ta, ya gwada haddansa da mu, ya jawo mana Bakara, ya jawo mana Ali Imran. Shine manzon Allah ya masa faɗa ya ce kana so ka fitini mutane ne? Ya don na baka limanci kuma sai ka zama mai fitinan mutane. Ce in ka zo sallah ka dinga karanta wallaili idza yaghshi walduha wallaili idza saje wa shamsi wa duhaha. Ce la uqsimu bi hadhal balad. Ce ka karanta wa mutane abu ka musu sauƙi. Sai ce kai saurayi, in kana na kai da kai naka sallan kai ɗaya mai ka karanta? Ce wallahi ni ban iya dogon karatun da kake ba, ban iya irin na Mu'azu ba. Na dai roki Allah aljanna, na nemi Allah ya tsare ni daga wuta kawai ne sallama. Annabi ya ce sallar ka ta yi. To sallolin da suke a baya Annabi ya ce musu sallan su bai ta yi ba, duk da cewa masu farilla ne sun bi mai mene.
Mai nafila. Sannan Annabi sallallahu alaihi ya ce Mu'azu kar ya sake bin sa kafin ya je ya ja mutane. Ya san da cewa in ya je zai ja su da sunan nafila, su kuma su bi shi da sunan farilla. Bai ce kar a sake ba, ya ce ne a riƙa takaita musu. Saboda haka wannan fikihun gaskiya ya fi ƙarfi. Kun fahimta? Haka in ka zo ka ga ana tarawihi kai kuma baka yi isha ba, sai ka bi liman. In ya gama sallama raka biyu sai ka tashi ka ƙaraso sauran biyu. An gane? Sannan sai ka ci gaba da bin su sauran tarawihi. In ka ji ya kwanta maka a rai kenan. In ka ji bai kwanta maka ba kenan, ba dole ba ne, matsala ce ta fikihu. Wannan yana cewa zai yi sallar isha'i sai ya samu ana asham, mun gama faɗa. Wai Ahlul kitabi da aka yi magana a yanzu a kansu na kirki, har yanzu akwai su? Eh, akwai su mana. Ahlul kitabi na kirki waɗanda Allah yake ban su su ne waɗanda suka yi da suna cikin addini na littafi, suna yahudanci ko suna kiristanci, sai suka musulunta. Kaga sun ci moriya biyu kenan. An gane? Sun yi imani da Annabi Isa da Annabi Musa, kuma sun zo sun ƙara imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka akwai su har yanzu. Ko ba sa musulunta ne? Suna musulunta. Don haka waɗanda suka yi haka Allah ce ula'ika yutawna ajrahum marratayn bima sabar. Allah zai ba su ladan su ninki biyu ne, da wancan da wannan, imanin su da Annabi Isa ko Annabi Musa da kuma imanin su da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya hukuncin masu sayan abinci ko hatsi lokacin da yake da sauƙi sai kuma ba za su sayar ba sai lokacin da ya tsada? Wannan abin shi ake ce mishi al-ihtikar. Annabi sallallahu alaihi wasallama in mutum ya yi haka ɗayan biyu ne, ko dai ya zama ya yi shi a lokacin da ake cikin matsi, ana matuƙar buƙatar abincin, sai ya sai ya ɓoye kuma sai ya ƙi ya sayar, sai ya bari lokacin da matsi ya ƙara yawa ya ƙara tsanani sai ya fitar ya sai da shi da tsada kawai don ya ci riba kuma ya ƙara sa mutane cikin haɗari. To wannan haramun ne. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahtakiru illa khati. Imam Muslim ne ya rawaito. Ba wanda yake yin wannan sai babban mai laifi, shine al-khati. Kun fahimta? Amma wanda ya halatta daga ciki shine kamar yanzu kaka ta yi, kai kuma kana buƙatar ka yi kasuwanci, kana da kuɗinka kana so ka ajiye shi don ka samu riba, sai ka ɗauka ka sai hatsi, dama akwai shi a wadace, sai ka saya sai ka ajiye, da ya ƙara kuɗi sai ka sayar, wannan ya halatta. Ba wanda ya hana ka wannan. Wannan sunansa albai'u. Allah kuma ya ce wa ahallallahu albai'a, sunansa ciniki ne. Dama ciniki dama don riba ake yi. An gane ko? Yawa, daga cikin waɗanda suka rawaito hadisin la yahtakiru illa khati akwai Ma'mar. Ma'mar kuma shi ma yana yin ihtikar, shi ma yana saya ya ajiye daga baya, kuma su suka fi kowa aiki da hadisi. An fahimta? Wai bayan shafa'i da wuturi mutum zai iya yin sallar da yake so? Sallah a cikin dare, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salatul laili mathna mathna, sallar dare raka'a biyu raka'a biyu ne. In mutum ya ji tsoron alfijir za ta keto masa sai ya yi shafa'i, sai ya yi wuturi tuturi lahu ma qad sallah, sai raka'a ɗaya ta cika masa. Da wannan ne jumhurin malamai suke cewa wato sallar dare ba ta da iyaka, ko raka'a nawa ne ka samu dama za ka yi ta yi abinka. An gane wannan da kyau? Sannan kuma ya halatta bayan ka bi liman an yi nafila raka'a 11 ko raka'a 13 ko raka'a abin da ya sawwaka, sai aka yi sallama. In ka tashi da daddare kana so ka ƙara, ba wanda ya hana ka, za ka iya ƙara. Amma in za ka ƙara ba za ka sake wani wuturi ba, la wutrani fi laila. An gane ko? Daga cikin siffofin sallar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi na cikin dare, akwai wanda zai yi raka'a tara tara a jere, sai ya yi sallama, kaga ya riga ya gama hadda wuturi kenan, sai ya tashi kuma sai ya ƙara raka'a biyu. Ashe ya halatta a ƙara nafila bayan an gama wuturi, amma ba a sake wani wuturi, saboda wuturi ba a yin biyu a cikin dare. An gane wannan? Wai ka ce matan aljanna farare ne kyawawa, to amma mazan aljanna ya suke? To mazan aljanna su ma farare ne kyawawa. Hadisi ya tabbata cikin riwayar Imamu Ahmad cikin Musnad, kuma ya inganta daga Abu Huraira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yadkhulu ahlul jannati jannata jurdan murdan Bidan ju'udan mukahhalina abna'u 33. Yace yan aljanna za su shiga aljanna ne da wannan siffofin, daga cikin su shine bidan, dukkan su farare ne, za ka kai ma fari ne za ka shiga aljanna. An gane? Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in an zo shiga aljanna za a shiga tawaga tawaga ne. Tawaga ta farko farin su kamar hasken wata ne daren 14. Tawaga ta biyu kuma farare ne hasken su kamar hasken taurari. Saboda haka kai ma fes kake in ka shiga. Allah ya ba mu aljanna. Ya matsayin mace mai shayarwa a cikin watan Ramadan? An ce za ta ciyar, yaya ake ciyarwa? Mace da take shayarwa da mace da take da ciki, Allah ya ba su rangwame cewa za su iya karya azumi idan suna da lalurar buƙatar shan ruwa. An gane ko? Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin Alkur'ani, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda duk ya zama daga cikin ku bai da lafiya ko kuma yana kan halin tafiya, to ya sha ruwa daga baya sai ya rama. Bayan da ya ce wa alal ladina yutiqunahu fidyatu ta'ami masakin ko fidyatun ta'amu miskin. Waɗanda kuma ba za su iya azumin ba sai da tsananin wahala, tsofi kenan waɗanda ba za su iya azumi ba, to Allah ya ce su waɗannan su ciyar kawai. Mara lafiya da mai tafiya shi kuma ya karya daga baya rama. To shine malamai suka ce da mai ciki da mai shayarwa ana kiyasin su ne akan mara lafiya. Kun fahimta? Don haka ita ma za ta karya azumi daga baya sai ta rama. Sai aka samu hadisi ma daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda al-khamsa suka ruwaito, kuma hadisi ne wanda ya tabbata. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna Allaha wada'a 'anil musafiri wal maridi shatr as-salati was-sawmi wa wada'a 'anil hamili wal murdi'i as-siyam. Yace ai Allah madaukakin sarki ya saukewa wanda yake halin tafiya wato rabin sallah. Inna Allaha wada'a 'anil musafiri shatr as-salah. Allah ya saukewa wanda yake halin tafiya rabin sallah, kaga sai raka'a biyu a madadin huɗu. An gane ko? Sannan kuma wasau Allah kuma ya sauke abin nan wa wada anil musafiri wal maridi as-siyam, ya sauke kuma wa mara lafiya da matafiyi azumi. Ana nufin cewa an sauke musu su ciyar ne ko za su rama? Da mara lafiya da matafiyi, eh, za su rama, saboda Allah ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa idda, da haka za su rama. Sai ce wa wada'a anil hamili wal murdi, sai ya hada su tare da mai ciki da mai shayarwa as-siyam, ita banda sallah ba a rage mata sallah ba, sai ce amma azumi an ajiye mata kamar yadda aka ajiye wa mai tafiya da mara lafiya. Don haka za ta rama ko ba za ta rama ba? Za ta rama, ba ciyarwa za ta yi. Wannan shine maganar jumhurin malamai wanda dukkan malamai al'a'imma sun yi ittifaki akai, kuma dukkan muhaqqiqun na ilimi ciki har da Sheikhul Islam da malamai na da da na yanzu duk akan abin da suke kenan. Amma akwai waɗansu malamai ɗan kaɗan wanda wasu malamai suke ce qaulun shazi, saboda riwayar da aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas ko Abdullahi dan Umar, wanda suka ɗauki cewa mace za ta ciyar ne idan dai wato tana da ciki ko kuma tana shayarwa. Wannan shine kuma fatawan Malam Albani, Allah ya ji kansa, da wasu daga cikin almajiransa wanda suka rubuta littafin Alwajiz fi fiqhi sunnati wal kitab aziz. Amma wannan maganar wato abin nan, wannan zancen bai da ƙarfi kamar wancan dalilin. An gane ko? Saboda magana da jumhur suke kai. Sannan Malam Bin Baz ya ce haza qaulun sha. Zaka dai mace, saboda in a hankali ma zaka yi kiyasin wato mai ciki ya tafi dacewa da mara lafiya ko tafi dacewa da tsoho a ganin ku? Saboda tsoho ciwonsa zai warke, yana tsammanin gobe zai warke ko wata rana, in ya ce ya sha daga baya zai biya, yaushe zai biya a kabari? Amma mai ciki fa, da ita da mara lafiya waye ma dama dama? In akwai wanda za a yafe masa a ce ya ciyar, da wanda yake kwance a asibiti an ɗaura masa ruwa, da wanda take ci da ciki, waye kamata a ce an bar ɗauke masa ya ciyar? Mara lafiya. Amma mai ciki ai tana da dama dama, ta yiwu da rana ta sha ruwa ma da daddare kuma ta ɗan yi kaza kaza. Saboda haka ya kamata a ce duk wanda take da ciki ko a hankali ma ta sake ta biya azuminta daga baya.
Amma wanda take shayarwa shi kuma malamai suka ce za ta ciyar kuma za ta rama, duka biyun ne aka haɗa mata. Formulan shine duk wanda ya sha ruwa saboda kansa, kamar ita mai ciki, to za ta rama ne kawai. Wanda kuma ya sha saboda jariri, kamar ita mai jego, to ita wannan za ta rama kuma za ta ciyar. Kun gane maganar? Ya ne ake ciyarwa? Shine nisfu sa, rabin sa'i ne ake bawa miskini akan kowace rana. Rabin sa'i, sa'i kuma shine muddin nabi guda huɗu. Sa'i shine abin da ake bayarwa a kowace a lokacin zakatul fitr. To rabin rabin sa shine za a ba da miskini guda akan wannan. Za a iya ciyarwa in tsoho ne wanda yake da ciyarwa a kansa, zai iya ciyarwa tun kafin ma ya gama azumin. Ana shiga watan sai ya ciyar duka, tun da dama ya san har a gama ba zai yi ba. Yana iya ko bari sai bayan azumi. Yana iya ciyarwa kuma kowace rana ɗaya sai ya ciyar da ɗaya. Haka ne ita ma matar da take rama azumi kuma akwai ciyarwa a kanta, haka za ta yi. Haka ne wanda ya bar azumi bai biya ba har aka sake dawowa wata shekara, shi ma haka zai yi. Kowane azumi ɗaya zai ciyar da miskini ɗaya, kowa ya bashi sa'i ɗaya. Wannan ce za a iya fassara garar da cewa ɗaukan risk? Ba shi ne ɗaukan risk ba. Ɗaukan risk sunansa abdaman. Shi algarar shi kuma shine deceit, yaudaran mutum da bai da ciniki irin wanda bai da tabbas. Wani mutum ya sauka akan mashin ana cikin huɗuba, to ina matsayin cinikin da zai yi da ɗan acaɓa in zai biya shi? Allah madaukin sarki da ya ce, ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay. Idan an kira sallah kar ku yi ciniki. Don haka ciniki sai zama haramun ne da wannan aya. Duk abin da mutum zai saya ko zai sayar, duka biyu an ce haramun ne. Duka malamai sun yi ittifaqi akan wannan. Sai suka yi saɓani cewa to in aka yin fa cinikin yayi ko bai yi ba? An gane? Malaman Shafi'iyya suka ce cinikin yayi, kai dai haram suka yi. In ka saya ko ka sayar ko ka biya ko ka karɓa ko ka yi kaza, to cinikin yayi, ba za a ce bai yi ba, amma kuma haram kuka yi, sai ku tuba. Sauran malamai kuma suka ce a'a, kun yi haram kuma cinikin ma bai yi ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa, duk wanda ya abin da ba mu sa shi ba to an mayar masa. An sa ka ne kai lokacin amma hana ka, don haka fa huwa raddun, an warware cinikin kenan. Kun gane wannan? To waɗanda suka ce cinikin bai yi ba sai suka ce to akwai bambanci ne tsakanin abun ciniki ne na ka ba da kuɗi a saya, ko kuma har da wanda ya maka sana'a ka biya shi, ko kuma ma ya haɗa da duk wani abin da zai shagaltar da mutum. In aka ɗaura aure a lokacin mai hukuncinsa? In aka ba da mutum kyauta ya karɓa a lokacin mai hukuncinsa? Kun gane wannan? Waɗansu malamai suka ce a'a, ciniki kaɗai na saye da sayarwa. Wasu kuma suka ce ya haɗa hadda kuɗin ɗan acaɓa da ka faɗa yanzu. Wasu suka ce ya haɗa hadda ɗaurin aure ma, aka ɗaura aure a lokacin auren bai yi ba, don an ce wazarul bai'a, kuma ba ana magana akan ciniki ba ne, ana magana akan ishtigal ne, duk abin da zai shagaltar da kai daga kaje kai sallah. To an faɗi sunan albai li annahu aktharu ma yashghalu an-nasa an salah. Alladhina bayna la tijaratu la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. An gane, saboda shine yafi yawan shagaltar da mutane. Wannan zancen da Imam Qurtubi da Ibn al-Arabi duka suka rinjayar cewa duk abin da aka yi a wannan lokacin ya rushe, ko kyauta aka baka kyautan ba ta yi ba, sai dai a sake baka daga baya. Kun gane? Ko ɗaurin aure aka yi bai yi ba. To wasu malamai kuma suna rangwame akan cewa duk abin da aka yi cinikin shi amma fi salihi sala li maslahati sala, saboda sallan ne aka yi, to cinikin yayi. Kamar mai sai da ruwa, ruwan alwala, kun zo za ka yi alwala kuma riga an kira sallah, shi kuma ruwa yake sayarwa. In ya ce ba zai sayar ba, ba za ku yi alwala ba. Kun fahimta? Da wanda yake ba da hayan wuri don a yi sallah, yana da ƙofar rumfansa ya saya. Kusa in kaje ƙasashe da yawa wanda aka ci gaba, waɗanda su komi for sale ne, zai ajiye wurinsa sai ya sa kujera a wurin. Kana so ka tsaya sai ka biya kuɗi sosai ma, ko in kana so ka yi parking, ko in kai da ka tsaya da kanka sai ka ba da kuɗi sai ka tsaya. To kana so ka tsaya ka yi sallah, sai ya iso har wurin, baka da damar da za ka isa har masallaci, sai ce maka sallah a nan 50 naira. To ya halatta shi wannan cinikin saboda sallah ko kuma ruwa, ko wanda zai kawo ka masallaci dan a caɓa ya kawo ka, ko dan tasi ka biya shi, su suka ce wannan ya halatta saboda shi an yi shi ne don ita sallah. Jama'a an fahimta? Wallahu a'lam. Wai ka yi bayani akan bakance, ai shi ne yayi bakance wai in ya ci exam zai yi azumi uku. To.
To yaya tunda ka ce ai Allah yana bin ka bashi sai ka yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah madaukakin sarki ya ce alladhina yufuna bi ahdillah, alkawarin Allah ne, dole sai ka cika. Sannan yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man nadara an yuti Allah falyuti'hu, duk wanda yi bakance akan zai wa Allah da'a lalle ya cika alkawarinsa. Wa man nadara an ya'si Allah fala ya'sihi, wanda yi bakance akan sako kada ya cika. An gane wannan? Zaka dole dai mutum ya cika, sai kai azumi. Wai su ne suka zo masallaci ana yin tahiyar ƙarshe kuma suna da yawa, shin za su bi sallah ne ko za su jira a yi sallama sai su fara tasu? Idan ka zo ka samu ana sallah ba a riga an yi sallama ba, ko da a wani ɓangare ne ake na sallah, to ka bi liman shi ya fi maka sama da a ce ka jira ku sake wata sabuwar jami'i. Saboda duk abin da za ku sake nan sunansa carry over. Carry over kuma ka san ba za ka haɗa shi da wanda ya asalin regular. An gane? Don haka in ka zo za ka bi ne. Me dalili akan wannan shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Abu Huraira. Yace idza sami'tumun nida famshu ila salati wa alaikumus sakina fama adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. Yace in kuka je an tada iqama to ku je masallaci, kar ku yi gudu, kar ku yi sauri, ku je a nitse. Yace duk abin da kuka samu ku bi, fama adraktum, ma ɗin nan kuma kaza kaman wa ma tufidani ma an kullal umumi ya ukhayya fasma. In ka ji ma a Qur'ani ko ma a hadisi ya hada ko me ko dan kaɗan ka samu duk ya shiga cikin ma. Don haka tunda dai ba a yi sallah ba yana ba a yi sallama ba yana cikin ma adraktum, sai ka bi shi a haka. Wa ma fatakum fa atimmu, wanda ya wuce kuma sai ka cika. Don haka haka ake. Wai in yayi wuturi bayan sallar isha'i, shin ya halatta yayi sallah a cikin dare? Wannan mun yi bayani. Wai ke cewa shin riba yakan zo da wani ma'ana ne banda na kasuwanci, kamar yadda yake a cikin wani hadisi kaza kaza? Riba a cikin luga dama ma'anansa shine az-ziyada, ko? Don haka yana iya zuwa a wani wuri ka gan shi ba da ma'anar asalin riban da ake nufi ba. Riba a cikin luga ma'anansa shine az-ziyada fi shay'in makhsus. An gane? Saboda Allah ce wa ma ataitum min riban liyarbu fi amwalin nasi fala yarbu inda Allah. Kaga ma'anan wa ma ataitum min riban, kaga wannan sai zama riba irin wanda aka sani. Liyarbuwa fala yarbu inda Allah, wannan kuma ba riba wanda aka sani ba, shine na hauhawan abu da albarkarsa. Ya halatta mutum ya tashi da niyyar ziyarar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko dai sai masallaci? Mutum zai je ziyara, zai je ziyarar masallaci ne, don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid. Ba a ɗora wa raƙumi sirdi akan za a je da niyyar ziyara sai dai zuwa masallaci guda uku, da almasjidul haram na Makka, da masallacinsa sallallahu alaihi wasallam, da kuma almasjidul aqsa. Amma an kaje kuma sai ka ziyarci kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin karatunmu na yau, yan uwa, ai ya nuna cewa ba a jawo kafirai cikin harkar addini. Yake cewa to kamar wa'azin ƙasa na lanci da ake yi a garuruwa, wanda kuma ake neman taimako, kuma wanda ba musulmi ba suna kawo gudunmawarsu, yaya ba za a nema a wurinsu ba wanda ba musulmi ba? Ni a fahimta ta kenan. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya fito zai je yaƙin Uhud, sai aka ce masa ga waɗansu mutane daga cikin Banu Qainuqa sun shirya za su zo su taimake shi zuwa yaƙi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni la asta'inu bil mushriki alal mushrik, ko inni la asta'inu bil kafiri alal kafir, ni ba zan nemi taimakon kafiri ba akan wani kafiri. Don haka musulmi ba zai nemi taimakon kafiri ba kenan. An gane? Amma da sunan kyauta ko kyautatawa ko kuɗi na gwamnati sai aka ba ku tunda kuna da haƙƙi a ciki don ku wani aiki na addini, wannan shi kuma wani abu ne daban. Amma da sunan kafiri a ce ya zo ya gina muku masallaci ko wani abu, ni ba na ganin kamar wannan aikin kafiri ne. Wallahu a'lam. Wani mataki ya kamata mutum ya bi don ya kare kansa daga aikata duk wani abun da Allah baya so? Shine yawan ambaton Allah da yawan kusantan mutane na ƙwarai. In kana shiga cikin ayyuka na ƙwarai, kana yawan ayyuka na alkhairi, to Allah madaukin sarki ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Yawan aiki na ƙwarai yakan iya sa kai kuma sai ka shagaltu ka bar munanan ayyuka.
Sannan sai na biyu kuma shine ka zama kana tare da mutanen kirki. Wancan akan wancan Annabi sallallahu alaihi ya ce wa atbi'i sayyi'atal hasanata tamhuha, aikin alheri yana shafe mummuna, innal hasanati yudhibuna sayyi'at. Akan zama da mutanen kirki shi kuma saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akan labarin wancan mutumin, ai an tura shi zuwa wani gari wanda ya kashe mutane 100, sai aka ce masa ya je can inda suke ibada, ya je ibada tare da su, saboda daga baya Allah zai masa rahama. Ashe ya nuna cewa in kana so ka zama nagari, baka so ka riƙa aikata laifuka, sai ya zama kana mu'amala da mutane na ƙwarai. To saboda awa ɗaya ta cika daidai lokacin da shi mai rikodin zai tsaya, zan dakatar da shi a wannan, amma daga baya wanda yake so yana iya tsayawa sai mu ci gaba. Kai dai naka, subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabat, 9 ga watan Ramadan, shekara 1433 bayan ƙaurar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina. 28 kenan ga watan bakwai na shekara ta 2012 miladiya. A wannan masallaci da ke Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa na Bauchi, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani domin wannan wata mai albarka. Jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 155 cikin Suratu Ali Imran. Yau za mu tashi aya ta 156. Amma kafin nan zan yi amfani da wannan dama in miƙa roƙo ko kira ko shela ko yekuwa zuwa ga waɗanda abin ya shafa. Gaskiya jami'an tsaro waɗanda suke kafa shingaye na checkpoints domin bincike suna takura mana, kuma gaskiya suna uzura mana. Dole ne in yi amfani da wannan dama in isar da wannan kukan wanda ina wakiltar dukkan musulmi ne. Waɗanda suke yin wannan aiki ba sa da laifi a wurinmu domin sa su aka yi, manyansu su suka sa su. Suna tsammani cewa wannan abin zai kawo ci gaba, kuma gaskiya baya yake kaiwa ba gaba yake kai mu ba. A cikin wannan wata da muke buƙatar nutsuwa domin mu samu damar mu bauta wa Ubangijinmu, kuma muna amfani da irin waɗannan lokuta domin mu zo mu karantar da junanmu fahimtar addini, yanda za mu samu kyakkyawar rayuwa mu samu a nan duniya kuma mu samu kyakkyawar rayuwa a lahira. Amma gaskiya wannan abun yana takura mana. Mutane suna so su je sallah suna makara, mutane suna so su zo karatu suna makara. Yanzu nan wajen minti 30 na share akan hanya, ina gab da nan kamar in yi ihu a jini, amma kuma ba zan iya isowa ba saboda shingen bincike. Haka aka yi yau, haka aka yi jiya, kuma haka ne ake yi a kullum. Idan dai da gaske ake yi, me zai sa jami'an tsaro, mu muna goyon bayan duk abin da za a yi domin protection of lives and property, mun yarda da wannan. Amma inda gaske ake yi, me zai sa ba za a saya musu sophisticated devices na wanda ake binciken wato explosive, wato abun nan wanda ake binciken explosives ba? Ai ana da wannan. Nigeria is the sixth largest petroleum exporting country a duniya. Tana da arziki, ba talaka bace, ita ce ta shida a arzikin man fetur. Me yasa ba za a ɗauki kuɗin a saya wa jami'an tsaro kayan da za su yi aiki ba? Yanda tun daga nesa in kana ɗauke da abin zargi za a gani. Waɗanda ake bincika wannan ba kowa ba ne, talakawa ne da mutanen cikin gari waɗanda kowa zaman lafiya yake so.
Ba wani daga cikin wanda yake son tashin hankali, amma bai kamata wani daban ya yi laifi, mu kuma da ba mu muka yi laifi ba kuma a zo ana takura mana. La taziru waziratun wizra ukhra. A burden bearer should not be made to bear the burden of another. Ba kai kai laifi ba kuma a zo ana takura maka akan me? Idan an yi muku laifi, kada ku rinka hucewa akan mu. Dukkan jihohi waɗanda suke cikin tashin hankali, abinda suke kuka da shi shine sun fi takura da abinda jami'an tsaro suke musu sama da abinda waɗansu suke musu. Mu ba mu yarda da ta'addanci ba, amma kuma ba mu yarda da cewa a takura mana don waɗansu sun yi ta'addanci ba. Mu ba 'yan ta'adda ba ne. Saboda haka, a word is enough for the wise. Ja mu je, alarama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير.
Na'am. Na'am.
ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون.
Na'am.
ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا، يا ku waɗanda suka yi imani, لا تكونوا كالذين كفروا، kada ku zamo kamar waɗanda suka kafirta, wa qalu li ikhwanihim idza darabu fil ard, kuma suka riƙa cewa ga ƴan uwansu idan suka yi tafiya a bayan ƙasa, aw kanu guzzan, ko kuma suka tafi yaƙi, sai su riƙa cewa law kanu indana, da a ce sun zauna tare da mu ba su fita ba, ma matu, da ba su mutu ba, wa ma qutilu, kuma da ba a kashe su ba. Li yaj'al Allahu dhalika hasratan fi qulubihim. Allah yayi haka ne domin ya cusa wato nadama a cikin zukatansu. Wallahu yuhyi wa yumit. Allah kuwa shine mai rayarwa kuma shine mai kashewa. Wallahu bima ta'maluna basir. Allah kuwa mai gani ne ga abin da kuke aikatawa. Wala in qutiltum fi sabilillahi aw mutum, kuma lallai inda a ce an kashe kun akan tafarkin Allah ko kuma kuka mutu, lamaghfiratun min Allah wa rahmatun khairun mimma yajma'un. Ai da gafara daga wurin Allah da rahama tasa ita ce tafi alheri sama da abin da suke tarawa na kayan duniya. Wala in mutum, kuma a ce inda kun mutum, au qutiltum, ko kuma an kashe ku, la ila Allah tuhsharun, ai da zuwa da gaba ɗayan ku zuwa wurin Allah ne za a tattara ku. Waɗanda suka yi imani Allah yake kira da cewa kada su zama kamar munafukai. Munafukai su ne allazina kafaru, saboda Allah ce zalika bi annahum amanu thumma kafaru fatubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun. Sun yi imani sannan sai suka kafirta saboda kalmomin da suke faɗa na kafirci. Walaqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim wa hammu bima lam yanalu. Kafircin da suka yi shi Allah yake nufi da cewa alladhina kafaru. Wa qalu li ikhwanihim, suka riƙa cewa ƴan uwansu, bimana ikhwanihim fi aqidatihim, a cikin aqidarsu ta munafunci ta kafirci, sai suna ce musu idza darabu fil ardi, ai idza kanu musafirin,